Ba a nan take ba, Sanusi zai iya komawa kujerarsa, inji babban lauyansa SAN Abubakar Mahmoud. Babban lauyan tsohon sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, Abubakar Mahmoud SAN, ya bayyana cewa tsohon sarkin zai iya komawa kujerarsa idan ya tafi kotu, domin kuwa kotu tana da ikon soke tsigewar da aka yi masa. Idan za a tuna, gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje ce ta sanar da tsige Muhammadu Sanusi a ranar Litinin ta hannun sakataren gwamnatin jihar Alhaji Usman Alhaji. Gwamnati ta bayar da hujjojinta guda uku waɗanda ta bayyana su ne suka sabbaba gwamnan ɗaukan mataki mai tsauri a kan sarkin da suka haɗa da rashin ɗa'a, ƙin halartar zaman tattaunawa da kuma karya dokokin masarautar Kano, kamar yadda sakataren gwamnatin jihar Kano wato ya bayyana. Sai dai tuni gwamnatin ta sanar da tsohon sarkin Bichi Aminu Ado Bayero a matsayin sabon sarkin Kano, yayin da ɗan uwansa Nasiru Ado Bayero ya zama sabon sarkin Bichi. Amma lauyan Sunusin ya ce ba su kai ga ɗaukan mataki ba, ko da yake ya bayyana cewa ba su yi mamakin tsige sarkin ba, amma ya ce abin kunya ne yadda aka tsige shi ba tare da ba shi damar kare kansa ba, kamar yadda ya bayyana ma jaridar Punch. Ya sha fama da gwamnatin jihar Kano a gaban kotuna daban-daban a cikin shekaru 2 zuwa 3 da suka gabata, don haka wannan bai ba mu mamaki ba, amma mun ji kunyar yadda aka tsige shi ba tare da ba shi damar kare kansa ba. Duk da haka gwamnati ta sanar da tsige shi kuma har an ɗauke shi zuwa Abuja, za mu samu daman ganawa da shi domin tattauna matakin da ya kamata mu ɗauka a matsayinmu na lauyoyinsa, kuma muna da yaƙinin haramtacciyar tsigewa aka yi masa. Musamman ma maganan sallamarsa daga gari, a kundin tsarin mulkin Najeriya babu wanda ya isa ya hana shi 'yancin zirga-zirga, amma dai duka wannan sai mun tattauna da shi tukunna tare da samun umarninsa. Maganar guda biyu ne, tsige shi da kuma korarsa daga gari, inji shi.